Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Kamar yadda muka alƙarwanta kuma insha Allahu mun shigo wannan gari na Yamai da ke jamhuriyar Nijar, kuma kamar yadda 'yan uwa suka buƙaci al'amuran da muke yi, to ga su kamar haka, wanda ba daɗewa za mu yi ba, nan da 'yan kwanaki za mu wuce. Abubuwan dai da muka riƙo su ne wanda ba sa wuce abubuwan da kuka dingi tambaya ko yaushe, abin da ya kama maganin wato infection. So wannan mun zo da shi, maganin suga diabetes mun zo da shi, maganin tension shi ma mun zo da shi. Akwai sabulun nan na tsarki wanda kuke ta tambaya, shi ma na mata ne, abin da ya shafi ƙaiƙayi, warin gaba, buɗewar gaba, shi ma mun zo da shi. Sannan kuma duk wanda yake fama da ulcer, wato estoma, kowace iri ce, lafakaran insha Allah ya zo ya mallaki wannan, kowace irin ulcer ce zai rabu da shi insha Allah. Sannan mun zo da maganin zahi wanda ake kira maganin basir, shi ma basir ɗinka ko yana tsiro ko yana fitar da jini ko yana fitar baya, shi ma in Allah da in kai amfani da maganin mu an wuce gurin. Sai mata dangin nono, ga wannan zuma da nake haɗa muku, First Lady, wato zuman mata. Zuman mata ce wannan, ta masu aure ce. In baki da aure baki da rabo a wannan, ta masu aure ce wannan. Kun santa kuma kun siye ta, sai kun zo. Sannan kuma sai sabulu da na dinga gaya muku, wanda ni ma da shi nake amfani, gidana da shi ake amfani, shi ma sabulun nan an zo da shi. Kai da na ƙara girman nono ga ya can yayi girma, ba zan iya ɗaukowa ba. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin ababen da muka zo da shi, wanda ƙarin bayani dai kamar yadda na faɗa sai kun zo. Muna nan a Yamai a Lazare, daidai gida Alhaji Kyauta. In ka zo nan zaka iya kiran mu, insha Allahu rabbi zaka samu da mu. Ga wanda suke nesa irin Mali, Burkina Faso da sauransu, kamar yadda muka yi magana da ku, idan kuna da wakilai za ku iya turo su, in kuma tura muku za a yi, za a iya tura muku kai tsaye. Muna miƙa gaisuwa ta musamman ga mutanen Najeriya, a yi haƙuri saboda ba a samun mu a waya, sai dai a tura mana saƙo ta katta kwana ta WhatsApp. Wannan shine abin da ya kamata a same mu domin tattaunawa akan cikin wasu al'amura. Muna muku fatan alkhairi, sai mun ji ku, ma'assalam.